Magabata suka ce la tutrukuhunna fi tul hayatik. Abubuwa guda uku kada ka taɓa sakaci da su a iya tsawon rayuwarka, su ne darasinmu a wannan zama. Abubuwa guda uku kada ka taɓa sakacin su a iya tsawon rayuwarka. Abu na farko, ashukuru lillah, godiyar Allah. Godiyar Allah, ko yaushe ka kasance ma'abucin godiyar Allah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode, sai Allah ce nayi alƙawari zan ƙara muku. So ita godiya Allah, man ruzuka shukura falam yuhrima ziyada. Duk wayanda aka arzuta su da godiyar Allah, to su kuma za a haramta musu samun ƙari ba. In dai Allah ya maka arzikin godiya, to kai kuma zaka ta yin gaba. So kada ka taɓa sakaci da godiya. Idan ka nemi taimakon Allah an baka, ka gode. Idan an jinkirta maka, nan ma ka ce alhamdulillah ala kulli hal. Abu na biyu shine al-istighfar, yawaita istighfari, yawaita istighfari. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Suratul Anfal. Allah yana cewa Allah bai kasance yana yin azaba ga mu bayi ba matso mana istighfari. Istighfari shi kuma wanda duk aka arzuta shi da istighfari, to shi kuma ya samu kuɓuta, zaka riga tsira daga bala'i, daga fitintunu. Mafi yawan wasu jarabawa da jinkiri da muke samu a rayuwarmu suna da alaka da zunubanmu. So idan kana yawaita istighfari, yana tseratar da kai daga fitintunu da bala'i. Astaghfir. To sai kuma abu na ƙarshe shine addu'a. Marzuka addu'a falam yuhrimal ijaba. Duk wanda aka arzuta shi da yawaita roƙon Allah, shi kuma za a haramta masa samun ijaba ba. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma ubangijinku yana cewa ku roƙe ni, sai Allah ya ce zan karɓa muku. In dai zaka yawaita roƙon Allah. Shi yasa Ubangiji yake cewa ma ya aba bikum rabbi, Ubangiji na ba ruwan shi da ku, laula du'akum, in ba domin addu'o'in ku ba. Shi yasa idza taraka al-abdu du'a yaghdab alayhi. Duk lokacin da bawa ya daina roƙon Allah, sai Allah ya hushi da shi. Don abin da kake nuna ma Allah, kai ka wadatu daga Ubangiji. To idan kai baka son komai a wurin Allah, shi Allah me yake so a wurinka? Shi ne amsan kenan fa. Ma ya aba bikum rabbi, Ubangiji na ba ruwan shi da ku. Suratul Furqan ƙarshen ta kenan. Laula du'a'ukum, in ba domin addu'o'in ku ba. Bambancin Ubangiji da bayi, mu bayi, Ubangiji subhanahu wata'ala idan ka kusance shi da roƙo sai ya ƙaunace ka. Dan adam kuma idan ka kusance shi da roƙo sai ya guje ka. Idza aratta ayyuhibbuka nasu fama kana indaka min fuduliha fambizu ilaihim. Annabi ya ce idan kana son ka samu son mutane, musamman ga 'yan siyasa, abinda Allah ya baka na ni'ima bara bara. Yau ba dan yabo, tunda baya nan zan faɗa, Sanata Abdulaziz Yari, kun ga daga cikin abin da ya bambanta da sauran 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya ta hanyar gashi bada bada bada, kuma kullum gaba yake, kullum gaba yake, ba dan kuma ba saboda gashi gashi ne. Kullum idan kana bada, dukiyarka ba za ta ragu ba, kuma za ka samu kariya, kuma za ka samu cin nasara.